وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء، فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله مؤذبهم وهم يستغفرون.
Wannan radamu ya juje ma jujin da malamai suka yi bincike su ne hanyar midiya. Duk abin da ake so a canja ta shi za a yi. Ai ta so. In ka auna girman ƙasa, to yaushe za mu cike duniyar? Yaushe za mu cike? Kaga ana yin abu ne na cewa tunda magana ce ta ilimi, in ya zo ya faɗa, in ba masu sani sai su ɗauka kamar gaske faɗa, shi sai a bi shi, sai a bi shi. To haka abubuwa suke, inda imani shi kenan. A da muka je wajen wata sauka ta karatu, wani malami da ya magana akan Qur'ani, da ni na fara magana Qur'anin, yake cewa wannan littafin tunda Allah ce zalikal kitabu la raiba fi, to ka zama cikin hankali, cikin kwanciyar hankali, kana da mijingina tafi kowace mijingina ƙarfi a duniya. Tunda Allah ce la raiba fi, komai za ka yi kana da gadara, kana da makarfafa da tushe da maɓuɓɓuga wacce take babu wani abu da zai rikice a cikinta. To sai wancan malamin ya ce da aka zo aka wani malami ga wata magana Qur'ani, sai wani ce to Qur'ani yana da gyara. Ce me gyaran? Ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbayni fi jawfihi. Yace ai ba haka ya kamata Qur'ani ce ba, ma ja'ala Allahu li basharin min qalbayni fi jawfihi, domin mace ma ai zuciya ɗaya ce da ita. Da mai Qur'ani zai ce namiji, mace fa? To in ka koma wajen musiƙa ta Qur'ani, in ya ce basharin, musiƙar da aka ce ta za ta kare. Don ka koma aikace, sai take na malamin ya ce to a duk masani ya sani, in mace tana da ciki, in akwai wani ɗan a cikinta, da ta zuciya ta ɗan tare suke aiki. Shi sa Allah ba zai taɓa faɗar haka ba. Bai taɓa faɗar haka ba, saboda ana samun wannan. Kisa lirajulin min qalbayni fi jawfi. To wanda yake da wannan littafin shine zai faɗa, sai ka ajiye ka ɗauki ta kafiri. Allah yana gaya mana, la tattakizu min bidanatan min dunikum la ya'alunakum khabalan waddu ma anittum qad badatil baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar. Kar ku yadda ku riki wanda ba ku ba ba sake ciki su ba ku shawara ku karɓa, a'a, domin waddu ma anittum, kullum burin su ku shiga wahala. Sannan la ya'alunakum khabalan, ba sa sako-sako wajen jefa fasadi cikin ku. Sannan kiyayya ta fito ƙulo-ƙulo a bakin sama, abin zuciyarsa ta koye na sharri da kiyayya ta fi haka. Amma duk maganar da Annabi sai faɗa ba ruwan kowa. In an zo ce ‘ya'yanka suka yi wa, ba za ka iya cin abinci ba, za ka iya kaza ba, za ka, amma gashi kowa da arziki. Amma wanda yake mai gaskiyar ya ce da mu inna ma turzaquna bi du'afaikum, ana muku arziki ne saboda rauna da suke ƙarƙashin ku. A nan muka taɓa yin lecture da daddare, akwai ɗan uwa wanda ya kwamishinan information, Professor Umar Jibrin. A nan yake cewa sirrin arzikin da Najeriya take da shi shine yawan mutanen ƙasar. Da Allah zai janye mutanen Najeriya ya mai da su kamar mutanen Libya, sai ya janye arzikin, ba za a samu abin da ake da shi ba. To saboda haka wannan shi ma sai ake ɗaukan irin wannan maganganun, duk abin da ka sani sai ga an sauka da shi, sai a shigo da wani abu na azanci, sai a kasa tuna Ubangiji ƙarfi ne da shi, kuma in ka bi shi shikenan ba abin da ba zai ma ba, ba abin da ba zai ba. Duba sahabul kafi da suka zaɓi imani suka shiga kogo suka zauna, duba yanda ya musu. Suka shekara 300, amma nuqallihum za ta lamini wa za ta shimal, ba inda ya riɓe ko ya ɗaɗe ko ya sage, da kansa yake juya su. Sannan a tsakiyar farfajiyar suke, wata shamsa idan dala'at tazawar an kafi za ta yami, na tashi huɗu a kansa za ta zo ta narka su, amma sai kau da ita. Wa idza garabat Taqarrutum zata shimali wa hum fi fajwatin minhu. Ba taba taba su ba. In za ta hudo akan za ta faɗi ma za ta ƙarshe dinga canja tafiyarta. To haka yake wa bayansa a da in suka bi shi. Shine ada'ullahi li ibadihi almuttaqin. In aka ji tsoron sa to babu abin da ba zai mutane ba. To wannan duk fitinin da wannan canjin da abin zai burkice ta wannan radami ya juje ma jujen ne za shigowa. To shine suka ce wannan radami ya juje ma jujen da malamai suka yi bincike su ne hanyar media. Duk abin da ake so a canja ta shi za a yi, ai ta sako shi, musamman yanzu wadda ake da social, wadda take sharri mara kyaure, mara kyaure. To ko ba wanda zai iya maganinta sai Qur'ani. In aka bi shi wannan midiyar sai dai su zama alheri, amma sharrin zai tafi dole. To da mu musulmi muka ɗauki abin da musulunci ya zo da shi shikenan. To da mun gane alamun tashin alkiyama su ne waɗannan, komai zai burkice. To me ya kamace mu? Sai mu kankame abin da Annabi alaihi ya zo da shi. Wannan hadisi nasa laisa wanda ya tun asuba yake magana, laisa bai sauka ba sai da aka zo azhar. Islam da aka yi azhar ya sake hawa alaihi salatu, bai sauka sai da aka zo la'asar. Da aka zo la'asar alaihi sake hawa, bai sauka sai da aka zo magariba. Da aka yi magariba ya sake, bai sauka sai da aka zo isha. Da ya sauka sai sabai suka tsorata, ce wataƙila ban kwana yake mana, zai tattara komai ya gaya mana. Sai ce Rasulullahi ka annaha mau'izatu muwaddi'in fa ausina. Sai ce usikum bi taqwallahi azza wa jalla was sam'i wa ta'ati. Sai ce wa in ta'ammara alaikum abdun, ko sai ce fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kaseera fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin addu alaiha bin nawajis. Wanda tace tsiran mu kawai. Taraktu fikum ma in tamassaktum bi lan tadillu kitaballahi wa sunnati. In muka riƙe shi ke wannan duk sharrin ba zai taba mu ba, za a yi ne ya wuce ya rabu da mu. To shi sa aka mala'ika Jibril alaihi salam wannan tambayar cewa iliman da ake nema akan musulmi huɗu ne: su san musulunci, su san imani, sannan su san ihsani, sannan su san alamomin tashin alkiyama, domin akan mu kiyama za shi, domin mu ɗauki matakin kaucewa bala'in kiyama kar ya taɓa mu. Wannan shine abin da yake ciki. Jibril ya zo ya kawo, ya tafi. Ana gama annabi sai tafi hajjin ban kwana, yana filin Arfa. Allah ya sauka da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. To fa sai kuka, sai na Abubakar ya fara kuka. Sahabbai suka ce Rasulullah me za ya za a yi? Sai ce sai dai ku yi haƙuri. In sun ce ya rasu, har aka dawo Maka Madina tambaye suke ya me zami? Sai ce isbiru. Ya zami? Sai ce isbiru. To ba zai ba abin da za a yi, an gama aikin da zo ya gama, amma ya gaya mana komai ya tafi. Kisa ya dinga cewa in yayi jumla biyu uku fakara ɗaya sai ya tsaya ya ce ala hal ballagtu, shin na isar muku duk abin da Allah ya ɗora mun? Sai ce na'am, na sata wa ballagta, ta hanyar nasiha ba daga ganiya ba ka isar. Sai ya haka ce Allahumma shahad, Allah ka shaida sun faɗa na isar. In yayi gaba sai sake tsayawa ya ce ala hal ballagtu, ya ce na'am, sai ce Allahumma shahad. Haka da haka har ya zo ƙarshen wannan huɗuwar tasa alaihi salatu wasallam. An gama yanke mana hanzari, ko mu karɓa ko kan mu karɓa, mu ta shafa.